Kallonmu, barka da warhaka. A shekarun baya, yawon shaƙatawa a yankin karkarar ƙasar Sin ya samu karɓuwa sosai daga wajen al'umma.
A birnin Yinchuan da ke arewa maso yammacin yankin 'yan kabilar Hui na Ningxia mai cin gashin kansa, wasu katafarun kyauta tun zane-zane da aka yi da shuka a cikin gonar shinkafa da ke wani lambun shan iska sun janyo hankula masu yawon buɗe ido daga sassan ƙasar Sin. Saboda yadda aka yi amfani da basira wajen yin zane-zanen, masu yawon buɗe ido suna iya kallon kyauta tun zane-zanen masu ban mamaki daga dukkan ɓangare idan sun kalle su ta sama. Banda wannan zane-zane na cikin gonar, har ila yau a wurin, masu yawon buɗe ido suna iya yin fatsa a cikin gonar da kuma yin gwajin rainon kifaye. Kana, iyaye da yara suna iya yin fatsa tare da ma sauran wasanni a ruwa.